أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. بعد يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na farko dai suna na Idris, wanda ake ce ma Idris Airtel. Yau muna Litinin 13 ga watan Agusta shekara ta 2021. Yan uwa, ina ma kowa fata alkhairi. Wannan sako zan yi shi ne zuwa ga Ministre de la Santé, ma'ana ministan kiwon lafiya kenan, Docteur Iliyasu Mai Nasara. Ubangiji Allah ya tsare ka kuma ya kare ka da shirin azzalumai da miyagu da dai sauransu. Kuma a bisa kan ƙoƙarin da kake yi, Ubangiji Allah ya kara ma ƙarfin gwiwa. Sai dai akwai wasu matsaloli wanda suke damun mutanen talaka, ko kuma in ce mutanen karkara, wanda ake samun problem bisa kan likitocinmu na ƙauye. To mu sani ba ko kun san da wannan matsaloli ko ba ku sani ba. To muna so da Allah, matsayinka wanda Allah ya azama wannan jagora, kai ne shugaban likitoci na Nijar gabaki ɗaya, da a duba wannan matsalolin da suke damun mutanenmu na karkara wa'anda suke ƙauye kenan. Yau akwai wasu matsaloli da za ka gani suna damun mutanenmu wa'anda ke karkara. Yau za ka gani tsohonka ko tsohuwa ko ƙani ko yaya ko ɗa da dai sauransu. Yau Allah ya jarabi wannan bawa Allah da rashin lahiya. Yau gashi bawa Allah yana cikin mawuyacin hali a sakamakon ƙauyukanmu na Nijar mafi akasarin za ka zo ka taɓa likita wata ba za ka samu maganin da ya kai jika 10 ba, ko jika 20 ko jika 35 ciki. Bawan Allah nan yana cikin halin haulayi na rashin lahiya mai tsanani. Za ka zo wajen wani likita na garinku, maimakon nan wurin babu magani ko kuma babu wasu allurai ko kuma maganin da ake buƙata za a ma wannan bawan Allah, sai ka kana buƙatar likita ya zo sanya ma hannu domin ka samu ka wuce gaba. Sai ka ga likita ya kiya kawai, ya yi banza da kai, bai ma damu da abin da ke yi ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, za ka gani, ba mu sani ba ko dokar likita ce haka nan. In dokar likita ce, a matsayin ku na shugabanni wanda nauyi ya rataya akan ku, ya kamata a diba wannan. Yau mutanen karkara gaskiya muna fama da matsaloli sosai da sosai. Yau za ka gani wani nashi ya kwanta na rashin lahiya mai tsanani, wanda aka ce za a magani wani za a kashe kuɗin kuɗi da suka kai jika 200 ko jika 300 ko jika 150. Amma sai ga an kama likitan ƙauye ya diba wannan rashin lahiya, ko ya ce ma ya tashi, shi ba wani magana ya tashi da me yake suna ya zo ya diba ma mara lahiya, shi ya riga ya tashi. In ka matsa mai ma ya ce shi ba a san takurawa ko makamancin haka, ko kuma ya ce bai taɓa ma mai wannan mai rashin lahiya, dole sai an ɗauki maƙudan wannan kuɗi da ya ƙidaya sai an ba shi koda zai fara ma aiki. Ya kamata wannan abu a diba shi a ga menene ya kamata a yi. Ya kowa ya san mutanen mu na ƙauye cikin halin da suke ciki. Yau abin da za su ci ma yana gagarar su. Barantana in ka kwanta rashin lafiya an ce ka kuɗin da za su kai jika 150 ko 200 sannan a diba ma ɗan uwanka, wallahi ɗan uwan nashi sai dai ya mutu, saboda bai da shi. Wani bai da kaza, bai da akuya. Abin da zai ci in ya samu ne, wallahi na gobe shine yake ta ƙoƙarin ya gani za a iya samu na goben wannan. Kaga likita ya ce ma shi ya tashi bai diba ma kawai mai rashin lafiya, ka tai ka bashi wuri ma kawai, ka tai ka bashi wuri kawai, bai diba, shi ya tashi ne, lokacin tashin shi ya riga ya yi. Bawan Allah yana cikin rashin lafiya mai tsanani, ce ma kawai bai diba shi, ko kuma kawai in ba ba shi jika kaza ba kawai bai diba ma mai rashin lafiya. Kenan ya kamata a diba wannan matsalolin, su ne suke damun mutanen mu na karkara. Tsakani da Allah wannan akwai matsala. Ita rashin lafiyar nan babu wanda ya karanta. Ko ni nan da nake magana, Allah ya jarabce ni a cikin yanzu ina cikin ƙoshin lafiya, wallahi ban sani ba ya ga na kamu da rashin lafiya. Duka rashin lafiya yi ne na Allah. Babu mutum da zai je kasuwa ko makamancin haka je su rashin lafiya dan ya tara dukiya ko kuma dan bai tara dukiya ba. Duk wanda ya gana rashin lafiya, Allah ne ya jarabce shi da wani, kuma ba dan ba ya san shi ba ne, jarabawa ta ake mishi. Ya kamata likitoci a diba wannan problem. Da Docteur Iliyasu mai Idi Mai Nasara, kai ne wanda nauyi ya rataya akan ka, kenan ya kamata a tuna da mutanen karkara. Gaskiya ana da wannan matsalolin ƙauye ta mu ƙasar Nijar, wannan matsaloli akwai sosai da sosai. Wallahi wanda daga inda yake sai ya awa 3 ko awa 4 kafin ya kai wata likita. Wallahi ɗan uwan shi yana cikin rashin lafiya mai tsanani, Ba ambulance ake turowa ba, wani bi ana ga jikka 10 ne ake ba da, wani jikka ko 15 ne ake ba da ta ɗauki. To wallahi wani jikka 10 nan ma da za a ɗauki mishin rashin lahiyar nan a kai wannan, wallahi ba da ita. Wani aka ce ɗin nan sai an ba da wani jikka 10 ɗin ko jikka 15 na ɗauki rashin lahiyar shi a yi transfer ɗin shi zuwa nan, wallahi da ɗan uwan shi mutu. Kawai na akwai matsaloli sosai da sosai, kuma na san kun san da haka. Ya kamata wajen wannan ɓangare na likitoci gaskiya a diba su, abin da suke mutanen karkara gaskiya bai yi ba. Yau rashin lafiya babu wanda ya fi ƙarfin, ya kamata a sasanta, a duba a ga me ya kamata a yi a matsayin ku na manya. Wannan nauyi ne Allah ya aza muku a kan ku, namu kuma. Na san wasu saƙonan kuna samun su, wasu ku ba ku samun su, amma yanzu alhamdulillahi ga shi dama ta samu. Wa'anda ɗan abu kaɗan ne da an yi shi sai ka gani sama da zo su dandanan kuma hakun gan shi. Mu ku ne nauyi ya rataya a kan ku namu kenan, dole ne ku kula da wani dan rana gobe alkiyama sai Allah ya tambayi kowa da kowa akan amana da ya bashi ta al'umma. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa wannan sako da muka tura zuwa ga ministan kiwon lafiya da kwatar Idi Ilyasu Mai Nasara, Allah ya sa ya ji shi domin kuma ya ɗauki mataki akan wa'annan likitoci da suke ƙauye. Gaskiya kawai na akwai matsaloli sosai da sosai. Gaskiya likitoci suna gana matalakawansu azaba sosai da sosai bisa ga marasa lahiya. Yau dole aka ce ba da lahiya, dole ne komai kake don ga wala sai ka tausaya mashi. Rashin lahiya kala kala ce, akwai wata da bata ɗari, wata kuma tsanani gare ta. Wani kuma da kuɗin nashi ma wallahi yana samun magani, likita babu magani, babu. Wallahi wata likita in ka je ka diba ta karkara, wallahi Allah baka samu maganin jikka 15 ciki. Magani wannan wanda za mu Allah baka samu jikka 15. Ni na magana da yake wallahi na a nan garin mu akwai wani kanan mahaifina ne ba a lahiya, halin haƙula'i, likitan nan ya diba ya sa mashi hannu a yi transfer ɗin shi zuwa Tesa, daga Tesa an yi ta zuwa Maradi. Wallahi kiyaye da kyar da kyar da kyar aka samu aka sa hannun nan sannan ya kauce. Kaga wannan ba abu mai kyau ba a matsayin shi na ɗan ƙasar Nijar wanda yana cikin hali wanda za a tausaya mashi a diba a gani, amma ka ce kai ba ka sa hannu ba yayi gaba, kuma nan babu magani. In akwai shi kenan sai a mai to babu magani, kuma kai ne yake da nauyi da ta kan da ka sa hannu a samu a yi gaba da shi, to ka kiya. Kuma akwai abubuwa wa'anda su wannan a sirrance suke, bai kamata mu bayyana su, wanda suna yin shi ne su ma likitoci wanda bai kamata ba. Amma wannan bai kamata ba a ce sai mun bayyana cikin bidiyo, saboda babu kyau a ce a matsayinka na musulmi wani yana abu mara kyau kuma kai ka ɗauka ka ƙara yin gaba da shi a matsayin gyara. Wannan ba gyara ba ne, ɓanna ce. Domin ni da ɗauka na yaɗa ɗin nan, to zunubi na na wancan wanda ya aikata wannan abu. Amma na san su masu irin wannan halaye sun sani, ya kamata su ji tsoron Allah, su ƙoƙari su kiyaye. Wallahi ranar gobe alƙiyama kaf mu sai Allah ya tambaye mu wallahi. To wannan shine saƙon da ke gare mu, kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya sa da kwatar Idi Ilyas Mai Nasara da ya saurari wannan jawabi domin a ɗauki mataki ga wannan likitoci namu na ƙasar Nijar wanda suke karkara. Gaskiya suna gana ma talaka azaba sosai da sosai. Likitoci wasu duk ba komai cikinsu, babu komai cikinsu. Yau mun da ke suna ɗan uwanka ko kanan kana rashin lahiya, likita ya sa hannu kai gaba inda ke da magani kawai sai kiya, ko kuma ya ce ma shi ya tashi ko babu wani aiki ya zai kara, ya tashi kawai. Mai rashin lahiya bai kamata a ci an mishi wannan abin, adalci za a mishi. Wanda ba lahiya babu lahiya ne mishi. Yau komai kake da kadara cikin duniya na wallahi an babu lahiya shikenan ta kare ma kawai. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa wannan sako ya kai inda ake son shi, kuma inda ne kuskure yan uwa sai a gafarce mu, saboda ni dan adam ne, ajizi ne, ina yin daidai kuma ina yin ba daidai ba. Lamba ta tace 89 13 18 16. Ya sako ne wannan wanda muka tattauna akan matsalolin da muka tambayi al'umma ne suke damun su daga group namu na incin ɗan Nijar. Sunana Idris Yartar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.